To fa ta haɗa, Hausawa sun ce dama ranar wanka ba a ɓoyen cibi, sannan inda ba fili a nan ake musun sukuwa. Armashin cuta nishi, kuma ka nemi kasko inda ka fi tulu. Shikenan, za mu jira mu gani yadda za ta kaya daga wasan kusa da na ƙarshe, semi final, a gasar cin kofin duniya wannan lokacin, Faransa su da Spaniya. Bari na fassara wasan da Real Madrid versus Barcelona. Kada wani ya ce ya hakan, wannan zai kasance abin duba daga teburin faɗa yankan da kowa zai ɗauki ɓangaren sa. Domin wannan wasa wani wasa ne wanda zai ba mu damar duba wasu alƙalma da dama. Tafiyar Kylian Mbappe a gasar cin kofin duniya. Revenge for revenge zai kasance abin duba, ina makomar Faransa akan Spaniya a gasar cin kofin duniya wannan lokacin. Masu riƙe da kambun Euro da kuma waɗanda ya kasance runners up a World Cup sun sake haɗuwa a wani matakin da zai kasance manuniya, wane ne zai dangana zuwa wasan ƙarshe. To amma kafin nan, tasirin Mikel Merino ya zama Superman ga Spaniya, wanda ke shigowa a canji, super sub ma idan ka faɗa daidai ne, ya samar musu da ƙwallon da take ba su nasara daga wasan zagaye na 16 su da Portugal. Sai ya kasance abin duba daga mintunan ƙarshen da ya kasance an yi ƙari a minti 6n farko, sai ya kasance ya sa musu da ƙwallon ta ba su nasara ɗaya tilo. Yau kuma bayan ya shigo a canji, wasan da suke fafata da Belgium, sai ya kasance ya ba su ƙwallon ta ba da nasara a wasan da ake yi kunnen doki. Yanzu ya zama na super sub, super sub ɗin da yake samar da ƙwallon nasara. Ƙwallaye biyun zinarin da su kasance abin tuna a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya wa Spain. Tasirin Mikel Merino, bonus na suna abin namu ne. Abin nasu ne. Zuwa yanzu a World Cup na 2026 nan babu wani ɗan wasa wanda ya samar da yawan assist daga bugun kusurwa sama ɗan wasa Declan Rice. In dai assist ne daga corner kick, to babu wanda ya samar da yawan assist ɗin kamar ɗan wasa Declan Rice. Daga bugun kusurwa, kada wani ya bata daga lissafin a World Cup da muke ciki na 2026. Wasanni guda 35 rabon da doke tawagar ƙasar Morocco a kowace gasa. Daga mabambantan lokutan da ya kasance tun daga lokutan baya, tun dokewar da Faransa ta yi musu a World Cup na wancan lokacin na 2022, sai wannan lokacin da ta ƙara kawo musu ƙarshen winning streak ɗinsu. Unbeaten suke doka, amma Faransa ta karya wannan jerin, sai ya kasance sun sake rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Suna wasanni na 35, Faransa ta kawo ƙarshen wannan lissafin. Tasirin Faransa kenan a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Tasirin Faransa, tasirin Kylian Mbappe, mafi kyawun ɗan wasa Kylian Mbappe na World Cup kenan. Domin wannan ya kasance wani lokaci da muke ganin mafi tasirin ɗan wasa Kylian Mbappe a World Cup. Zuwa wannan lokacin ya ci ƙwallo 20 a wasannin World Cup guda 20. Ya kasance mafi yawan ƙwallo a knockout stage. Ya kasance mafi yawan samar da GA ga Faransa a World Cup na wannan lokacin. Ya kasance mafi yawan GA ga baki ɗaya a World Cup na wannan lokacin. Ya kasance ɗan wasan da yake da mafi yawan ƙwallo kuma ya samar da mafi yawan assist idan mun ɗauko lissafi, ba wanda ya fi kowa assist ba, a wanda ya zamana yake da mafi yawan ƙwallo kuma yake da mafi yawan assist. Sannan da shi da Lionel Andres Messi Cuccittini suke da ƙwallaye takwas takwas kawai yanzu. Da kyautar man of the match akalla guda huɗu. Tasirin ɗan wasa Kylian Mbappe, tunda aka fara World Cup sai ya samar da GA a kowane wasa. Idan bai ci ƙwallo ba, to zai yi assist. Idan ya ci ƙwallo, maybe ya haɗa da assist. Wannan shine mafi hatsarin ɗan wasa Kylian Mbappe da muke gani a World Cup. To amma su wane ne za su iya dakatar da shi? Tambaya. Domin cewa tun da ɗan wasa Kylian Mbappe a aikinsa na ƙwallon ƙafa, a kariyarsa ta ƙwallon ƙafa yake doka World Cup, ba a taɓa korarsa ba. Ba a taɓa korarsa ba, a taɓa eliminating ɗinsa a World Cup ba. Sai dai kawai ya kasance idan ya tsinci kansa a wasan ƙarshe ya rasa wasan. To amma zuwa wannan lokacin, ina makomar Kylian Mbappe a World Cup na 2026? Hallau batu akan ɗan wasa Kylian Mbappe, Shakira ta ce ba za ta taɓa mantawa da abin da Kylian Mbappe ya mata ba. Shine ɗan ƙwallo na farko, shine mutum na farko wanda ya fara amincewa da zai fito a bidiyon waƙar da ta yi na World Cup nan wanda aka fi sani da Daidai. Wannan halacci ne wanda za ta ci gaba da tuna shi har abada, kamar yadda ita ta faɗa. Kawo yanzu dai babu wani lissafin batu da ya fito daga mahukunta lafiya dangane da raunin da Courtois ya samu. Ga waɗanda ban sani ba shine lokacin da ake tsaka da wasan Spaniya da Belgium, Courtois ya fita sakamakon ciwo, ma'ana dai ya samu rauni. Daga ƙarshe kuma an maye gurbinsa da ɗan wasa Senne Lammens, mai tsaron gida na Manchester United, wanda ya kasance shi aka karasa wasan da shi. Senne Lammens an doka ya kama ya sake ta, sai ya kasance Merino ya amfani da wannan damar ya sanya Spaniya a gaban Belgium. Bayan kammala wasan sai aka hango Courtois yana kwantar da Senne Lammens hankali da rashin nasarar da suka yi, wanda zai kasance wani abin sanya ƙwarin gwiwa ga abokan taka leda. Sannan abin duban anan shine da kafafunsa Courtois ya dawo tsakiyar fili yayin da suke nuna alhini da kuma ban haƙuri ga magoya bayan su. Hakan na nuna cewa raunin da Courtois ya samu ba wani dogon rauni bane, sai dai zamu jira mu gani rahoton mahukunta lafiya wanda zai fito ba mamaki zuwa gobe da safiya. Sannan Courtois din sai ya fara shirin jonewa da sabon kocin su na Real Madrid, Jose Mourinho. Ai tuni Jose Mourinho a yau ɗin nan ya fara aikinsa na koyarwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu dai Mourinho, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, an ga fitowarsa ta farko matsayin sabon kocin ƙungiyar a filin atisaye na 'yan wasa. Domin akwai 'yan wasan da dama already babu su a World Cup, ya kasance ba su wakilci ƙasashen su ba. Sannan baya ga haka, akwai 'yan wasan da zuwa wannan lokacin bayan hutu sun dawo ƙungiyar, irin su Eduardo Camavinga, suna birnin Madrid domin ci gaba da ɗaukar horo ƙarƙashin sabon jagorancin coach. Yanzu dai duk wani ɗan wasan da ya kasance ya rasa dama a gasar cin kofin duniya, ana sa rai waɗanda suka fita a baya da waɗanda suke fita yanzu, nan da wani ɗan lokaci za su jone da ƙungiyoyinsu domin ci gaba da ɗaukar horo na shirin tunkarar sabuwar kaka ta 2026-2027. Sannan kuma abin da yanzu ya rage mana shine ganin yadda za ta kasance tsakanin tawagar ƙasar Switzerland da Argentina, da kuma wasan da za a fafata tsakanin England da Norway, wani babban wasan da zai ɗau hankali. Vikings da Ingilawa, mutanen King Edward. Ga wanda ya kalli fim ɗin Vikings zai gane da ya. Wani babban wasan da a matakin zagaye na takwas ɗin zai zama abu. Sannan kuma sai mu zo da namu prediction ɗin, wasu tawagar ƙasashe ce muke ganin za su iya tsallaka wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya 2026. Amma kafin nan, ku sauke wannan manhaja ta HGU Sub domin samun data mai inganci da sauran wasu abubuwan na more rayuwa wanda aka taƙaita features ɗin da su kasance masu amfani, irin hanyoyin sada zumunta da mutanen da ya kasance suna ƙasashen ƙetare, da kuma hanyoyin yin TV subscription, biyan kuɗi na makaranta, har ma da wasu abubuwan da ya kasance za su burge ku. Na ajiye muku link ɗin wannan software a comment section, za ku iya amfani da shi domin zuwa Play Store ku sauke. Waɗanda suke amfani da iPhone za su iya cewa to su ina mafita su? Mafitar ku shine website, kuma akwai link ɗin website ɗin shi ma a comment section. Domin amfana da hakan, sai ya kasance kun sauke wannan software ta HGU Soft. Tunda dai yanzu ta riga ta haɗa gasar cin kofin duniya, ku zo teburin faɗa yanka ku faɗi zuciyarku: Faransa ko kuma Spaniya, Real Madrid ko kuma Barcelona.